Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa ba'd. Ya ku matasa, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku isarwa da 'yan uwanku matasa maza da mata. A watan Ramadan, alhamdulillahi, matasanmu maza da mata suna sha'awar ƙoƙari gurin ibada. Duk da a watan ziyara mun zanta wasu abubuwa da ake wanda bai kamata ba, ga kuma azumi ko matasa ke aikatawa. Amma fa ba a rasa na Allah. Ko a lokaci guda mutum ya wancan mara kyau kuma izo ice zai mai kyau, tsammaninsa ko rashin mai caza shi a kusa. To suna ƙoƙari wajen burin yin ibada ta itikafi a goman ƙarshe. Mafi yawancin masu yi matasa ne. Duk da alhamdulillah wasu masallatai suna faɗakar da al'umma, manya suna yi, amma fa suna nema su mai da itikafi wajibi. In ma akwai abin da ya fi wajibi, matasa suna mai da shi. Wannan bai kamata ba. Ya kamata ku ja hankalinsu, kamar yadda muke fatan su ma malamai suna yi, amma su ƙara a rinka biya wa mutane me itikafi, yaushe ake itikafi, waye mai yin itikafi, wani irin ladubba aka saka ga mai itikafi, wani abubuwa ne mai itikafi ba a so yi su, wani abubuwa ne ake so ifiyin su, kwana nawa ake ci itikafi musamman a Ramadana, mafi yawa, mafi karanci kwana nawa ne ko awa nawa ne. Wannan abu ne mai kyau ko kai haka, ko a takarda ka rubuta, ko ka ringa rabawa matasanku, ko a ringa turawa a waya, ko ka rubuta a Facebook wasu abubuwa ka tura, za ka amfana addini. San ba wajibi ba ne, kuma san shi kafin zai sa aikata shi. Na biyunsu, tabbas ya halatta in shiga itikafi don wata buƙata tawa ta musamman. To amma a ringa fifita buƙatar lahira akan buƙatar duniya, ko ku a gauraya, don a duniya ake gina lahira. Ko wace ibada, ko wani aiki, akwai wanda yake neman duniya, akwai mai neman lahira. Mai neman lahira shine yake neman duniyar lahira a haɗe. Amma irin abin da yake wakana a masallatai na matasa a itikafi, abin kare bai ci ba. Duk da akwai masallatai masu sa dokoki, shiga ma sai kayan kifam, wasu biya ake. Abu ne mai kyau, saboda ko a gidanku kake, ka san ba a zama kawai a tare da kai. Wanda aka sha ma a zaune yake, in tsina za a share ma guri a zaune take, a kawo ma a kawo ma, in kai zaka nemo da kanka. Yanzu in shagonsa ne shi kadai a shago, in ya share ya sharu, in bai share ba fa shi kansa wata ran zai ji kunya kwanciya a ciki, bari a ce yayi bako, bari masallaci ɗakin Allah dole a share a tsaftace. To dole ku ji hankalin matasa, ba laifi ba ne wani masallaci wani kwamiti ya saka fom ya ce sai ka biya kuɗi, ba laifi ba ne. Su kuma wannan kuɗi su yi amfani da shi wajen inganta ibada ta itikafi. Buƙatar ruwa ake yi, a je a su, banɗaki ya cika za a kwashe, a je a biya, za a share masallaci, za a kansasa. To wannan abu ne mai kyau. In ko wani ko masallaci ko kwamiti suna da ƙarfin da sun tanadi wannan yadda yake a ƙasashe, ko ma yanzu an fara yi, abu ne mai kyau. Shi ma a sa ma dokoki ka karanta a yarjejeniya, banda kaza, kuma duk dokar da za a saka maka daman ta dace a shari'a, banda kaza, banda kaza, banda kaza. A yi amfani da 'yan agaji na farin kaya da 'yan agaji na zahiri. Don mu a gurinmu alhamdulillahi, in nace a gurinmu, wasu masallatanmu musamman Alfurkan, muna samun taimako daga Allah ta inda ba ku tsammani. Kuma duk a tsaya tsayin daka da neman yardar Allah, za ga abin da Allah zai yi. Jama'a yau suna itikafi a gurinmu daga jiha-jiha daban-daban, har daga kudu. Muna kuma da iyakacin shekaru. Aƙalla duk matashin da ya ga da shekara 25 ba shi a tsarinmu.
Mun san ɗan 30 zuwa sama, wata ma dokar daga 40 ne zuwa sama. Sai in mun gane ba a sami 'yan 40 ba, sai mu sako ƙasa. Ko kuma mun ganka shekarar ka 20 ko 25, amma a shekaru ne, a halayenka da mu'amalarka ɗan shekara 100 ma ba zan nuna maka ba. To ya mu ci a zo zo, me yake buƙata? Itikafi, mun baka dama. Haka ko mun ba mutum dama, ya cike fam, ya komai, ya kawo hoto, an masa ID card, an bashi. Da mun ga ya sauka da abin da yake saɓanin itikafi, ba mu kira shi mu ce masa a'a, gyara. Da gobe bai gyara ba, sai mu ce to shikenan, nema kai a gurinmu muka baka dama bisa yarjejeniya, yanzu ka saba, mun janye wannan dama. Akwai immigration, akwai sojan sama, akwai na ruwa, akwai na ƙasa, akwai DSS wanda suka zo a hukumance, akwai wanda ke ba a hukumance ba, muna da su kuma suna agaza mana iya matuƙa. Wane ya yi kaza, a ji hankalinsa kaza, wane ya yi kaza. Wani ya ce maka ita kafi in ya zo abin da zai wallahi kafirci ne, amma shi a gurinsa ibada ne. Ka gani? To bil hikima a ji hankalinsa a cikin hikima. In ko ya ƙi, a ce to shikenan, nan ba na haka ba ne. In muka bari saboda mun san ka ko kai wane ne, mun cuci addinin Allah, mun cuci masallaci. Shi yasa ba sani ba sabo. To matasa suna kawo hayaniya a masallaci. Wani izo kawai buga waya ce ta kawo shi, wani jin rediyo, wani ma yanda suke a islamiyya. In kaga matashi ya je islamiyya da girmansa, ya kwance kwance yana so wai ka ɗauke shi wai ɗalibi, to wata yarinya ya biyo ya alaƙa da ita ne a gidansu, an ƙi yadda, wai ya zo wai shi ma wai islamiyya. Kan kuma ya sai ka ɗauka wai karatun ka ne yake burin ƙasa, sai ya zo maka. Ƙarshen ta hankali sai ya burin me zai hana a kai na ajin malam wane, a nan ajin yarinyar take. Kana yau kana a ko masu yin taron bidi'a, me yasa suka isa na bidiyar? Wasu abinci suke samu, wasu ɗinki suke a lokacin. Kuma za a abin bikiwanci da yamma mata ake saboda a tara matasa. Wata islamiyyar ba ta cika ya lokacin bikin bidi'a, kaga yan mata kuma su ake ba karatu. Ka gani? Kamar yadda wancan zama ne muku wata magana a gurguje haka akan yin sauka da sauransu. Mafi yawanci yan mata suke sauka a Qur'ani yanzu, abu ya zama biki na al'adar mata. Ka gani? Subhanallah, hanyar zabarwa kuma ta zama wata iri. To so da ita kafi aka ake yi, budurwa ya bi ita kafin ita ma dan shi ta bi a samu dama. Muna haɗuwa da kisa-kisa iri-iri, muna ganin abu iri-iri. Wani gurin ta baro iyayenta ta zo itikafi ƙarfe kaza, kuma wani ya zo ya ɗauke ta. Haka ake yi, ya haka. To dole ku ji hankalin matasa, itikafi fa ba dole ba ne, kuma ba za ka ce dole sai ka a masallaci kaza ba. Ka nemi yadda su, sai sun baka dama, kuma ibada ce. Ka gani? Kai masallacin unguwar ku mana, sai ka tafi nesa. Kai wanda ba na juma'a ba mura matukan ma in za ka ba juma'a a ciki, shi kenan kawai masallacin lokacin dan ƙaramin nan ya yi itikafi a nan, in ba san me itikafi. Amma wani tafi guri kaza, ni ma sai na je, wani guri kaza, ni ma sai na je, ana cika guri kaza, kuskure ne wannan. Ibada ce mai inganci wacce ake buƙatar jama'a, amma fa sai sun samu dama, ba kuma wajibi ba ce. Sannan ba zuwa mutum yake abin da ya ga dama ba. Abin da mutum zai zo a masallaci wallahi baya a gidansu, ba kuma zai da masa a gidansu ba, ya mance ɗakin Allah ne. Kai ko mutum ya zo itikafi kawai ya ta bacci da rana, bacci da dare, bacci, ka ci kaga mushi. Haka ake itikafi? Bai san itikafi ba wannan. Ko kuma ka ce umaran yan binni ko umaran matasa, haka aka yi itikafi irin wannan tsarin. To ku ji hankalin matasa, abin ba haka ba ne. Duk wanda ya shiga itikafi ya kamata yana cikin itikafin da bayan ya fita, wallahi a gidansu ko a unguwarsu ko a jama'arsa a ga matashin da ba irinsa wajen aikin alkhairi, komai nasa a ga ya canza, mutumin kirki ko da can ba na kirki ba ne, a gan shi ma'abocin Qur'ani, iyayensa ma su ji ya zo su ta irin fuska saɓanin wacce ya bar su. Da can baya jin maganar su, da can yana ja musu magana, yanzu ko ba haka ba ne. Da can baya taimaka musu ebo ruwa, sai dai ya je ɗauki botiki ya je i nemo ruwa zai wankan la'asar ya yawo cikin unguwa, amma na girki ba zai nemo ba, ya bawa kannansa. Amma ko yanzu ina a kansa da fara asuba duku duku ya je ya bura kawai iyayensa. Sakamakon mai ita kafi ya shiga, irinsa ake buƙata, irinsa ake buƙata. Ka gani? To ku yi ƙoƙari ku ji hankalin matasa, ibada fa itikafi ba wajiba bace, ba dole bace, kuma ba a yin ta da ka.
Ga yadda ake yin ta, ka gani sosai kuwa, ga yadda ake yin ta. In aka yakan Allah iya da za su yi ibada mai inganci. Ko musamman su masallatai sun fara yin tsari kuma su ƙara inganta tsari. Duk da daman kai mai itikafi ba ta kai wa mutane wa'azi ba, a samar da malami shi ba itikafi yake yi ba, ta bayar da kansu lokaci lokaci. Shi ma ba a ce a taimaka wa'azi kullum ba, ya fi yawaita biya Qur'ani. Shi ake buƙata, yawaita biya Qur'ani. Ka gani inda dan nishaɗi ne, istighfari, yin tasbihi, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, roƙon buƙatu musamman al'ummarka, musamman musulunci yana buƙatar addu'a, yana buƙatar agaji na ƙasa daban-daban, al'umma daban-daban. Ka gani ai ta yin addu'a mu samu zaman lafiya a ƙasar mu, tsaro ya inganta, lafiya ta inganta, abinci ya inganta, matasa a samu nutsuwa, ai kaza, ai duk lokacin da mai wannan addu'a mafi yawanci ba haka aka mai da abin ba. To Allah ku ji hankalin matasa cewa fa itikafi ba haka ba ne. Sai gaba ta biyu kuma ta ƙarshe, ku nuna wa matasa a dunkule fa kawo mu da Allah ya duniya fa dan ibada ne. Ku nuna musu mecece ibada, biyayya, yi na yi, bari na bari, kowannen ma haka ne. Ba wanda aka kashi abin da ya ga dama sai shi in ya zaɓa kan saboda tsabar adalcin Allah. Ya ƙera duniya, ya gina duniya, gidansa ne. Komai na alatu yayi, ya ɗauko ni, ya ɗauko ka, ya ajiye mu, ya ce komai ne muku, amma fa a bisa jarabawa. Kuma ga hanya na biya muku. Duk wanda ibita ya bulla alkhairi, duk wanda ibi wannan a hirɗinsa, amma ba dole. Gashi nan kowa ya zaɓa kansa. Kaman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. To gaya musu fa duniya fa abin da Allah ya kama kenan. Ba an kawo ba ne kawai mai kowa abin da nan sai yake buƙata, ko abin da ya ga dama. Wallahi ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kuma ku gaya matasa shekaru na samartaka fa suna da daraja har a wajen Allah fa. Ni kera mana shekaru mu gaba ɗaya, amma musamman fa zai ware shekaru na samartaka ya tambaya akan su, musamman fa cikin tambayoyi guda biyar za a tambaye ka, musamman shekarun samartaka sai an ware su, sai an tambaya akan ka. To yanda muke son addini mu ƙasar Hausa, kai ka ce mun sha a nono, kuma da mun sha a nono, ya kamata a gama kuma aikace. Yanda muke gaba gaɗi gurin shigewa alkhairi, ya kamata kuma a gama haka. In ko ba haka ba za yi kuskure. In na ce rayuwa ibada ce, ko menene, hatta zuwa ka nemi halali ibada ne, saboda ka nemi haram za a hora ka. Ka gani rayuwa ta aure ibada ce, in yayi kan sako fa za a hora shi. To abin da ka sani na mumini ibada ne. To in suka fahimci haka za a waye garin Allah ya da kowa yana kafa kafa, zai ga abin da zai na ibada ya shi mai inganci, musamman a watan Ramadana ko a ƙarshen Ramadana. Sai kalma ta ƙarshe, ban sani ba ko akwai mai tambaya. Ku ja hankalin matasa garin neman gira ka a rasa ido. Matuƙar matashi zai tafi jihadi, ya zo ya nemi izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye shi ya ce iyayenka na dare ko ɗayansu? Ya ce eh. Ya ce fa fihi ma fa jahid, ka koma gurin su kai jihadi. Matuƙar zai gaya masa haka a jihadi, ina ga itikafi malam, ina ga rago abubuwa. Yaddar iyaye duk abin da za ka aikata. Kuma dama ana son yadda iyaye ta dace da yardar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in yi matashi na yau ya ce ai shi zaɓin kansa shine akan na iyayensa, ko ba su yadda ba shi dai zai yi kaza, a'a wallahi ba ruwan Allah, ba a burge Allah fa. Za ka yi wa Allah biyayya kuma ya anshi aikinka, amma a saboda haƙƙin iyaye aka sarayar, Allah kuma sai ya rusa wancan, wallahi sai ya ƙi amsa. Ko wani bare aka shiga haƙƙinsa, mutuncinsa ko dukiyarsa ko lafiyarsa, sai fa da mutum ko da can wajen haƙƙin Allah ko mai lafiya, bare iyaye wanda ba a da canjin su. Duk takman matashi, duk rashin darajar iyayensa, ya gode wa Allah, su Allah ya masa zaɓi. To ku ja hankalin matasa, duk abin da mutum zai na ibada a duniya, da azumi ne ko ba da azumi ba, wallahi ya kiyaye haƙƙin iyaye. In ka ba haka ba wallahi zai yi bawan baƙanin kowaye shi. In ka ba haka ba zai zo ya ringa bautar wani, nan ya hukuntar da iyaye, shi kuma a jarrabe shi ya zo ya ringa wasu biyayya haka saddarin kan saba wa Allah. Ko malami ba gaba da iyaye, matsayinsa daban, duk da shi uba ne na rai, malami ne na rai, amma bai samu damar alaƙa da ran naka ba sai bayan iyaye sun haifo ka da gangar jikinka da ran naka sun fara gina ka, shi ɗorawa ya akai.
Kowa da matsayinsa, kowa da kimarsa. Za ka samu canjin malami, amma iyaye fa ba canjin su. To ka ai wasa da su, ku gaya masa duk wanda yake zaman lafiya a wajen Allah ya zo duniya matsayin ibada, to wallahi baya kare haƙƙin Allah, haƙƙin halitta, musamman iyaye. In ba ka ba, ba azumin sa ba, ba yi takafin sa ba, har da Qur'ansa ko menene, wallahi baya burge Allah, saboda yayi wasa da wannan matsayin. Kuma shi ma yana so a kiyaye masa nasa. To ji hankalin matasa, matuƙar muka ɗora matasa akan wannan, insha Allah za a ga mun dawo abin da yake fiye da muke tsammani da alkhairi, kuma haka muke fata insha Allah kuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda malam ya ja hankalinmu a wannan zaman da kuma zaman da ya gabata satuttuka da suka wuce baya, da kuma yadda muka saba ji a kafafen yada labarai da gidajen talabijin da sauran masallatai da makarantu. Ko da yaushe ana jan hankalin mu matasa akan ya za a yi mu gyara yau ɗinmu don gobe. Sai dai kuma abin da ke faruwa inda gizo ke saƙar shine wanda suka saurari wa'azi ta hanyar kafafen yada labarai na sauti ko kuma na bidiyon da ake gani ko kuma masallatai ko makarantu, su da wanda suka ji jiya su suke ji yau, goma su suke ake tsammanin za su iya ji. Wanda bai ji wa'azi jiya ba bai ma yi sha'awar ya zo yau ba, balle kuma gobe. Kullum wanda suke jin wa'azi a jiya su suke ƙara dawowa. Wani rabon shi da jin wa'azi ya riga ya manta, rabon shi da ɗaga ƙur'ani balle kuma ya je gurin wa'azin ma ya riga ya manta. Wani saƙo malam zai bawa wanda suke sauraro da wanda suke kallon wannan shiri wanda za a isarwa su matasan, musamman iyaye wanda yanzu suna kallo a wannan lokaci, ko kuma shugabanni ko wasu wanda suke da iko akan wannan lamarin, don da yawan su wanda ake yin wannan wa'azin dan su ba masu da lokacin da za su zauna su saurari wannan tattaunawa da ake yi, balle su ga ko za su gyara. Kuma yanzu aiki ya yi wa malamai yawa da za a ce duk wani lungu da saƙo sai sun bi sun faɗakar, sai ana rage wa malamai aiki. To wani saƙo za a ba wanda suke sauraro a wannan lokacin don isar da wannan saƙo?
Alhamdulillah, a wannan tambaya taka ko tsokaci tana da matuƙar muhimmanci. Amma ai mun yi bayani daman a baya, hannu ɗaya ba ɗaukan jinka. Kuma hata wannan ziyara da kuka zo muka ga fa'idarta, ita kanta hanya ce. Mutum ɗaya shi kaɗai ya ce zai abu, shi ma san ba zai iya ba. Kowace al'umma ana duba hanyar da ya kamata a bi a kai mata saƙo. Sai dai kawai yaushe ne tunanin zai zo masu kai wannan saƙon, sannan da suwa za su yi amfani wajen kai wannan saƙon, kawai shine abin damuwa. Kamar yadda akwai jinsin matasa daban-daban, wasu an jarrabe su, mun yi bayani a wani zama da muka yi da kuka zo ziyara, harka ta kayan maye da sauransu. Akwai wanda su anan suka fice kawai alaƙa da matasa masu harkar kayan maye, kuma an fara yin amfani ta hanyar su ana kai saƙo. Wanda su masu wannan harka wasu ba su da alaƙa ba da yadda ka faɗa dama, to amma abin mutum inda yake. Akwai wanda kuma su kullum burinsu kawai wuni a filin ƙwallo ana motsa jini. Motsa jini da niyya ibada ne, amma akwai tsari, ba kuma kowace ba. Akwai tsari, ba kuma kowace irin shiga ba. Su ma akwai tsarin da akan yi amfani da coach coach na kowane team, ai alaƙa da su tare da wannan wasan da suke yi, a cusa musu kyawawan halaye. To ana irin wannan. Haka akwai ƙungiyoyi masu zuwa kurkuku, akwai masu zuwa asibiti, akwai masu zuwa gidan kangararru, akwai masu alaƙa da ƙungiya ta kurame, wanda ba na man cewa ba jimawa akwai ƙungiyar kurame masu fahimtar sunna matakin ƙasa, matakin jiha, suka bi malamai aka yi shawarwari, musamman manyan malamanmu na nan birnin Kano suka ba da shawara. Alhamdulillahi, Allah ya karrama ni, aka ce ni an haɗa ni alaƙa da wannan kwamiti, mu zauna mu tsara ba tare da ina jin yaran su ba, ni ba kuma bane. Alhamdulillahi, mu taru mu tsara ya ya kamata a yi musu darussa iri-iri, a yi wani workshop haka. To haka aka yi, har ta kai har daga Kaduna malami ya taso ya zo ya yi masauki a Furkan, ya kwana don ya ba da lakca ya koma. Kuma an taro kuraman maza da mata, abin mamaki. Kuma aka nishaɗi, wuni uku aka yi ana afu. To gabar inda take, akwai wanda yana karatu na ilimin kurame, shi zai zo ya tsaya yana fassara musu Irin abin da malami yake jawabi a na ƙarin ilimi, shi da ya zo yana fassara musu, gashi dai Bahaushe ne, su duk Hausa mu ne, wa ashe shi da Turanci ya karanci abu. Shi ne wani kurma suka zanta da wata, ga korafin tafa kaza kaza kaza, sai ya ce ai shi ma haka ne, sai ya gaya wa shugaban nasu, shi kuma ya zo sai ya ranta wannan, shi kuma sai ya bayani da kansa, ya ce wai sun ce wasu ba sa gane fassararsa don shi da Turanci yake yi. Ka gani? Don haka sai aka nemi to waye a cikinsu zai iya fassara kuma su iya ganewa, kuma yana ji karkace a akwai wani a wata unguwa, shi yana karatun a makaranta a Jami'ar Bayero, muka sa aka nemo shi, shi na sai yake karanta, ya tsaya a nan ya Turanci a can. Shi wannan yana ta jawabi, jawabin da kai malami in kai to ta wannan harkar, ta wannan hanyar, dan uwa mai girma, sai muka yi wata hikima, saboda mun fahimci akwai alkhairi a tare da su. Da malami ya zo daga cikin manyan malamai, sai mu so shi ma ya gane wani abu da an yi bacci a kansa, sai mu nemi shugabannin. Akwai lokacin da wayarsa zan karɓa rubuta masa abin da nake nufi, da ya gani shi kuma sai haka, sai tashi ya kirawa ne, sai a nemi mutum. Amma da wannan ya zo mai fassara, da na faɗa a microphone, shi kuma kawai da yara musu sai a fito min da mutum. Idan malami na gabatar da shi zai jawabinsa, sai in ce a bani wani kurma wanda zai zo ya karatun Ƙur'ani, amma ba wanda ya ɗazu ba. Kai malami kawai sai ya kalle ni, kurma ya karatun Ƙur'ani? Su kuma ina faɗa, shi wani mai fassara da ya fassara, su kuma shugabannin sun gani daga gahe ga an tashi ana wa yarin, ana ina ta zo zo kai tsaye kawai sai su gaya masa, sai kawai ya zo ya hawo wajen abin magana, ya hau abin magana, sai ka ji kawai yana biya Ƙur'ani. Wani kana iya firzgar harafan da yake biyawa, wani kuma matuƙar kasan Ƙur'ani za ka iya gane gwaranci inda yake so biyawa. Wanda zai fara bi kai tsaye fara biya Yasin, abin mamaki. Kawai malami sai ce a to haga wannan wa'azi Allah yake mana. Kuma so da yawa kurma gani ake ba shi a lissafi cikin jama'a, makafi ne kawai ake ba su kulawa, sai su hadda Qur'ani. To sai ga kurame, to sai Allah fargar da ni, duk malamin da ya zo sai in ce kafin ka yi jawabi minti 2 zuwa 3 kurma zai biya Qur'ani. Sai a ƙara nemo wani, sai su suka fara yin gasa su ma kuma ko yana sai ya zo biya. Ka gani akwai hanyoyi haka daban-daban da ya kamata a rinka bi dan uwa. Daman ba ta aka komai sai a media mutum ya sani ba, wani ba su da wannan. Akwai masu yawo riga-riga, akwai masu yawo daji-daji, wajen Kiristoci, wajen maguza, wajen musulman gari-gari. Kawai mu damuwan mu ƙarancin masu irin wannan haikon, ƙarancin masu isar da saƙo. Yanzu in na ce sai a rediyo zan yi ko a talabijin, ba kowa ne yake da wannan damar ba, ba kowa ba ne. Wani Allah Allah yake samu dama ya yi, amma bai da hanyar yi. Ka gani? Bai da hanyar yi. Kuma da ba ta aka duk sai an tare guri guda ba. Don haka ai wannan haɗuwar ziyarar taku yana cikin ta. Yanzu kai sai ga ka a makaranta, me ya kamata ka yi? Sadda saƙo makarantar ku, haka za ka yi. Sai ga ka a kasuwa, sai ga ka a wata unguwa daban sabuwa, me ya kamata ka yi? Ka zama wakilin addinin Allah. Kaga akwai ƙarancin ilimi, kaga akwai gyara, kaga akwai ƙarancin alkhairi a guri, ya za a yi ta hanyar ka abu ya samu? Ka gane ko? Wannan shi ya kamata a yi. Kuma sai ga ka a mukami kaza, kai amfani da wannan dama ka taimaka addinin Allah. Ba ina nufin ka ɗauko dukiya ba ta haƙin baka ba, dan jama'a da an ce ka taimaka a ce dukiya dukiya dukiya. Akwai gurin da kai, akwai jam'iyyar da mu za mu zauna mu tsara, kuma shi kamata mu rinka yi. Akwai jam'iyya AAA, akwai BBB, ga CCC, ko ba haka ba ne ba? Jam'iyyun siyasa. Kuma haka duk yan bokon siyasa ba duniya suke yi, ba inda ba jama'ar su. Mu musulmai, mu Hausa Fulani, mu zama wasu iri. In kana jam'iyyar AAA, wannan yana BBB, ba a ga maciji. Kuskure ne wannan. Tura jama'a ka AAA, ka tura wasu BBB, wasu kuma CCC. Haka ake yi. A waccan CCC an tsayar da wanda in ya samu dama guba ne ga al'umma. Ganin wa'yancan za su rinka ɗan tattaka birkin wasu abubuwa, kuma ba haka ba, a can an dasa musu mugun nufi zuwa ga wa'yannan, inda wa'yancan a ciki za su rinka hanawa. Shi sa ni gida yana burge ni, gida ɗaya amma 'yan gidan sun iya cin abinci, sun iya cin tuwo. Wancan wa a AAA, kanwa a BBB, kani a CCC, ce wala kun kyauta. Kowa ya je ya nemo gida zai kawo.
In ma ba su san wa kowa ba, alhamdulillah. Shi yasa ni da kai a masallacinmu, a unguwanmu, a gidanmu, ina sha'awar kai kai ra'ayin wancan jam'iyyar, kai kai na wancan, kai kai na wancan, haka yake. Duk wacce ta yi nasara, kai in ka samu dama za ka amfana wa al'ummarka, sai ka ƙi, sai mu ce ya haka. Kamar yaya damar da aka baka ya kamata ka bada misali. Duk rukun da aka baka a bada misali. In shawara ce kai dan Allah muke buƙata, ka gani? In ko baka iya amfana jama'a ba, kai kadai zaka amfana. Mun rage, gobe wancan ne shi ma ya samu ya rage, ka gane ko? To wannan aiki ne na kowa da kowa. Da haka zaburwa ce ga matasa, lallai mu tashi ne muka mu zama wakilan addinin Allah, mu zama wakilan halayen ƙwarin Allah. Idan muka yi haka ba mu cin nasara. To abubuwan da yawa ga ziyarar ta kun zo ta da azumi, ina ma ba da azumi kuka zo ba, lokacin baki yana buɗe, a ci a sha a yi nan yasa sai a yi ta abin da ya kamata. Amma dai ina godiya ga Allah, kuma a daure a cigaba da wannan ziyara, ba sai guna ba, duk waɗanda aka yi musu kyakkyawan fata, a malanta ne ta addini, malanta ne ta ilimin zamani, shekaru ne da shugabanni da dattawan gari, an kai musu wannan ziyara don ka sake gogewa a rayuwa, domin kowa da irin damar da Allah ya bashi. Kuma ne bayani a wajen ziyara ka samu a na wannan, a gurin wancan, a gurin wancan, ya fi a ce guri kawai ka je aka rinna ka. Na gode, na gode, ina godiya maimakon ku ɗan uwa masu girma. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan zama, kuma muna fatan albarka a gare ku da duk matasan mu gaba ɗaya, maza da mata kuna suke a duniya da al'umma gaba ɗaya. Da fatan wannan haɗuwa ta mu, in mun yi kure mu a halinsu ne, Allah ya yafe mana. In kuma mun yi daidai, to Allah ya amsa mana kuma ya sa mana a mizani. Su kuma wannan kafa wacce take ta ƙoƙarin ta ga ta bibi wannan ziyara ta mu Africa TV 3, Allah ya ƙara burin ƙasa su, ya sanya musu albarka a rayuwarsu, da ma duk kafafe masu yi wa al'umma da addinin Allah aiki. A wannan haɗuwa ko rabuwa nake cewa mai fatan alkhairi, sai kuma nan gaba ina jiran ku, da sharaɗin duk wanda ya zo min ziyara kai zo shi kaɗai, zo da iyali. Mu muna waje muna ganawa, su kuma iyalin su gana a cikin gida. Amma a hirin mutum ya zo min shi kaɗai, zan ce a haba, ba lokacin ka. Allah ya samu dace. To nagode, nagode, nagode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.